Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin na musamman mai taken Labbaika, wanda yake tattauna ayyuka ko kuma kwanaki waɗannan na ayyukan hajji. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau yake take ranar Arafa, ran 9 ga watan Zulhijja, wanda alhazai suka yi tsayuwa tun da safe har zuwa faduwar rana, wanda a yanzu haka suna hanyar su ta zuwa Muzdalifa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan hajji da suka yi, sannan kuma ya sauƙaƙe musu sauran ayyukan da suka rage musu wanda za su cika aikin hajjin su da shi. Muku da muke gida, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna azumin da muka yi yau na ranar Arafa, ya sa ya karɓa muna wannan azumi kamar wanda ya je aikin haji. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan taro babban taro na duniya wanda ba zai taɓa wucewa ba tare da mun fahimci waɗansu darussa a cikinsa ba. Me za mu ɗauka a cikin wannan taro? Wani irin darussa? Sannan kuma wace tarbiyya za mu fa'idantuwa da ita a ciki? Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu saboda jin waɗannan bayanai. Sannan kuma daga baya mun ji hukunce-hukuncen layya, hukunce-hukuncen idi daga wajen bakon nawa wanda muke tare da shi tun kwanakin hajjin nan, wanda shine a Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ranar Arafa.
Na'am.
Kusan in ce dai yanzu alhazai suna hanya zuwa Muzdalifa.
Na'am.
Wani irin darussa za mu fa'idantu a cikin wannan rana?
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin baiwarsa da ikonsa ya ba mu wannan dama muka riski wannan rana mai tarin albarka, mai tarin tarihi, mai matuƙar farin ciki ga al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda in ba a manta ba, da farko mun faɗa cewa wannan rana fa ya kamata dukkan musulmi ne yi farin ciki da shi. Lura da abin da ya faru a wannan rana ɗin, na ɗaya, wanda ba musulmi ba ma shine ba Yahudi. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Umar, ya karanta Alƙur'ani. Da ya karanta Alƙur'ani sai ya zo kan wannan aya ta Suratul Ma'ida, ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wanda Allah ke cewa a yau, al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Al-yawma, al-yawm ɗin nan, al ɗin nan, yawm din wace rana ce? Al-yawma, a yau. Kaga wannan rana al a nan shin istighraqiyya ce ko al ce ahdiyya wadda aka santa? Kaman yadda Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bi Bakkata. Kaga an bayyana shi.
Na'am.
To a nan al-yawma, yau, wannan rana din, Allah ya ce wannan ranan da yake nufi ba ranakun duniya gaba, saboda al takan zo ne ta game, takan zo ta shiga mufradi ta nuna cewa ta game dukkan wato jinsi na wannan abin da ake magana a kai.
Istighraq.
Kama ce alkitab, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi.
Man amana billahi.
Kaga alkitab, kitab nan mufrad ne, amma al da ya shiga ya sai alkitab bi ma'ana alkutub.
Allah
To a nan al yawma ɗin nan shin shi ma haka ne? Al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ɗin nan. Kaga rana ce wadda aka zo da ita da wannan ta'arifi, ba a kira ta da sunan saboda girmama wannan rana, shine ranar Arafa. Saboda ka da farko tukunna abin da ya kamata mu ɗauka cewa yau fa addinin nan ya a wannan rana ne aka cika mana wannan addini da yau muke wato a cikinsa, kuma muke ɗabbaka waɗannan abubuwan da muke wato ɗabbakawa ɗin.
Muke ciki.
Sa'annan kuma wato yana daga cikin abin da za mu tuna na ranar Arafa cewa wannan guri fa nan ne annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗubarsa ta bankwana, ya faɗi ƙa'idodi na rayuwa Ya faɗi abubuwa masu muhimmanci wadda insha Allah darasinmu da ya gabata da rana mun taɓo waɗansu abubuwa a ciki, wadda za mu ga cewa ashe nan wannan taro na duniya ne gaba ɗaya da ake mika tsako zuwa ga al'umman musulmi ga abin da ke damunsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Da rana.
Kenan wannan taro ne da kuma babu ɗan adam da zai iya haɗa irin wannan taro, kuma a ce a je kasa haka filin Allah, ba wani abin da zaka je na duniya da zai je ya kai ka wannan gurin, illa fa wato umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda mutane za su je a filin Allah su tsaya. Wanda su tuna cewa daga cikin darussa mu tuna cewa wannan taron da muka taru ɗin fa har Allah na alfahari da shi akan mala'iku, da zai zo ya ce to mala'iku ku kalli bayina, me suka taru suke a wannan fili haka, me suke yi? Ce to sun taho, ina shaida muku cewa na gafarta musu.
Allahu akbar.
Rana ce da cikin darussa da mutum zai ɗauka cewa la shakka wannan taro da ake a wannan guri ba taro ne na sharholiya ko na jin daɗi ko na kallace-kallace ba, taro ne da ake yi na mai da al'amari zuwa ga Allah, mai da talauci zuwa ga Allah. Kuma rana ce da babu irinta, saboda hadisin da har yanzu ya zo cewa babu rana cikin ranakun duniya da Allah ke ‘yanta bayansa daga wuta mafi yawa, wato bayi mafi yawa wanda yake ‘yanta su daga wuta irin wannan rana na Arafa. A wannan guri da ake tsayuwa a wannan Arafa, nan ne fa ake samun wannan. Sa'annan kuma ka duba, wato sai ya zama iyakaci ne wannan gurin yake da shi, ba wai ko ina ba ne, iya gurin da annabin Allah ya ce waqaftuha huna wa Arafa kulluha mawqif. Sa'annan aka ƙayyade shi da lokaci, wanda wannan zai gwada mana irin tsari na addinin musulunci. Idan muka kalli wani addinin daban, in sun ce suna aikin hajji, suna abubuwa ko suna wani nasu ibadar, ba za a iya baka irin wa'annan abubuwa na ibadu da za a ce maka nan gurin ka tsaya, nan gurin ka yi kaza, nan gurin ka karanta kaza, nan gurin ga irin ibadan da za ka yi. Za ka ce ka daɗa gamsuwa. Mutum musulmi wallahi ya kamata ya daɗa riƙe addininsa. Idan har yanzu ina nana ce, idan ba Yahuda zai karanta wannan aya da ta sauka a wannan rana, ya ce da mu Yahudawa aka saukarwa wannan aya da take bayyana mana addinin mu ya cika, kuma Allah ya cika mana ni'ima, kuma ya yadda mana cewa addinin musulunci shine addinin da yadda a bauta masa da shi. Wannan rana da a ce mu ne da mun riƙe shi me ranan idi, ranan farin ciki. Wannan ranan Arafa ake samun wannan. Umar, wanda har yanzu darasin da za mu ɗauka cewa Umar ba gidaje ba ne, ba mutum ne da bai san addininsa ba. Kaga ba Yahuda ya karanta ya zo yana gaya masa, sai ya nuna masa cewa ai littafinmu ne, saboda ka na san abin da ke ƙunshi a cikin ayar, na san ran da ta sauka, gurin da ta sauka. Kaga ta kuma Allah ranan Arafa yana sai a Arafa wannan aya ta sauka. Saboda ka la shakka babban darasi ne da za mu ɗauka. Sa'annan nuna talauci da mika al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya cewa wannan ranan babu wani abin da ya fi a cikinsa sai kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da annabin Allah hadisin da ya zo cikin sunan na Imam Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As da yake cewa mafi alkhairin addu'a ko kuma mafificin addu'a shine addu'ar ranar Arafa. Kuma mafificin abin da na faɗa ko mafi alkhairin abin da na roka ni da annabawa kafin ni a wannan guri shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki nashi ne gaba ɗaya. Ka dubi wannan mulki na Allah ne gaba ɗaya. Dukkan sarakuna, dukkan wani mai mulki a gurin shi ma ba komai ba ne. Iri yadda muka yi shigan nan haka zai shiga.
Daga cikin abin da wani ke so in ce, inna akramakum indallahi atqakum a wannan wurin.
Na'am, a wannan guri shi ke tabbatar da wannan.
Sai ka zo ka zauna kusan sarki, ka zauna kusan mai kuɗi, ka ba ka ma sani ba.
Kowa ba wani abin da ke bambanta. Kuma babu, kamar yadda na faɗa, babu a duniya taron da ke haɗa irin wannan taron. Irin nau'i na mutane, ba yawan muke magana ba, nau'in mutane, kaliban mutane.
Ƙwarai.
Za ga akwai talaka futu, akwai tsoho futu, akwai yaro, Akwai babba, akwai mace, akwai namiji, babu irin wato nau'i na ɗan adam da babu shi a gurin.
Ƙwarai. Nau'in da ba za a samu ba.
Akwai nakasassu, akwai wanda suke da cikakken halitta. A duniya duk wani taro da kai da ake yi ba haka samu irin wannan nau'in ya haɗu ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya zama na bayan an haɗu ba haya gaga, ba hayaniya, kowa ne ma yake ya zai yi ya mai da al'amarinsa zuwa ga wahidul qahhar alladhi lahul mulk, wanda mulki na gaskiya a gurinsa yake, lahul mulku wa lahul hamdu, kuma shi kadai ya cancanci a yaba masa, a gode masa.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ɗin nan akan komai mai iko ne. Kaga annabin Allah ya ce wannan addu'a ta tauhidi ita ya rinka yi a wannan guri, a wannan gurin da aka taru. Saboda haka zaka ga cewa a wannan fili da wannan guri da aka taru, la shakka akwai darussa da yawa da
Yana tuna mana da ranar tashin tsayuwar ranar tashin ƙiyama malam.
yana tunawa. Saboda taro ne kamar yadda na faɗa, kowa shi ya san abin da yake.
Malam, ina ganin ana nuna min hutun rabin lokaci, ban san agogon namu ko ya samu matsala ba ne.
A'a, tun mu je saboda haka la shakka yani ranar Arafa
Za mu je hutu mu dawo. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo tare da duba agogon namu, wataƙila ya samu matsala ne, sai mun dawo.
Ta tunatarwa wa mulki na Allah ne. A yanzu a duniya haka akwai masu jayayya cewa ai su ma akwai masu mulki, akwai wadda shi yasa Allah ranar tashi alƙiyama zai kara limanil mulkul yau. Kaga a nan kuma annabin Allah ya daɗa jaddada cewa addu'an da yake yawan yi a wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku, mulki na gaskiya.
Lillahi al-wahid
Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wanda ke tunawa wani shugaba ko wani mai hali ko wani mai matsayi ya dubi irin wannan taro da shi ba zai iya haɗawa ba.
To malam, Allah ya samu dace.
Amin.
Bari mu zo ɓangare na biyu a wannan shiri da muke yi.
Na'am.
Gobe idan Allah ya kai mu akwai sallar layya, babban sallah.
Na'am. Insha na'am.
So da yawa yani duk da dai cewa an sha darussa akan layya da sauransu, amma duk lokacin da aka maimaita abu yakan tabbata a ƙwaƙwalwa kuma mutane su ƙara fahimta.
Na'am. Na'am.
Sallar layya, al'udhiyya, me yasa aka sa mata wannan suna malam, kafin mu shiga cikin sauran hukunce-hukunce?
Na'am. Na'am. To alhamdulillahi, la shakka wannan yana ɗaya daga cikin wato sallolin idi guda biyu da addinin musulunci ya shar'anta wa musulmi su yi farin ciki a cikinsu. Da hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Anas bin Malik yake cewa lokacin da annabin Allah ya zo Madina ya tarar da su suna bukukuwan wa'insu ranaku guda biyu, sai tambaye su wannan bukukuwan da suke nami, suka ce wani ranaku ne na jahiliya da suke bukukuwan su. Sai ce Allah ya canza maku da mafifici daga waɗannan ranaku, su ne ranakun idi, wato idin ƙaramar sallah da idin babban sallah. To idin babban sallah wanda shine idil adha, wanda an danganta shi ne zuwa ga lokaci kamar an ce adduha, lokaci ne da rana ke fitowa, lokacin walaha kenan. Wanda kuma akwai ita yankan ake kiranta udhiyya, ita kanta wato kamar sadaukarwa. At-tadahhi shine ka sadaukar da abu don Allah.
Tadhiya.
Wanda asali idan muka dubi tarihinsa ya samo asali ne daga kisan Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, lokacin da Allah ya yi masa umarni cewa ya yanka ɗansa. Wa idh qala Ibrahim ya bani inni ara fil falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin.
Inni ara fil manami anni adhbahuk. Fanzur madha tara. Allahu akbar.
Wannan ba ƙaramin wato darasi ba ne. Yaron nan Annabi Ibrahim ya daɗe bai samu haihuwa ba, ya yi ta neman haihuwa har shekarunsa sun tafi. Allah za hore masa yaron namiji bayan ya kai lokacin da yake ganin zai taimaka masa yanzu, Allah ya ce ka yanka shi. Bai ce ka kashe shi ko ka jefa shi ko ka yanka, ka kama shi ka kwantar da shi ka yanka shi.
Abu mafi girma ya ne musamman a ce ka kama ɗanka ka yanka da yuƙa, ai ba mai sauƙi ba ne.
Wace irin jarabawa ce wannan? Da wuka ba abu ne mai sauƙi ba. Kaga jarabawa ce wadda ta kai jarabawa. Falamma aslama, da uban da ɗan sun mika waya ga Allah cewa sun yadda za su yi wannan aiki din, saboda umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi, ya kifar da shi kan fuskansa, an ce saboda kada yana kallon shi kar tausayi ya kama shi, ya kifar da shi, zai yanka shi. Wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim.
Qad saddaqta ru'ya.
Sai ya ji kira, an saddaqta ru'ya, lallai ka tabbatar ka gaskata wannan abin da ka gani a mafarki, ka mika wuya. Shi yasa Allah ya sifanta annabi Ismail, واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا Wato shi ma ya gaskata alƙawarin da yawa mahaifinsa.
Kana rasulan nabiyya.
If'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kai abin da ka dubi alakan uba da ɗa. To a nan ana cikin haka, wa fadainahu bi dhabhin azim, bi dhabhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka wanda yake mai daraja mai girma.
Azim.
Shine wannan tarihin udhiyya. Kaga asalinsa sadaukarwa ne, shine udhiyya, at-tadhiyya, mutum ya sadaukar da wani abu dan neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan asali kai lokacin da zaka yanko ragon nan naka a wannan rana din, kana da hali kenan, to ka tuna da wannan abin da ya faru. Da a ce ba a yi haka ba, kenan har yanzu za a iya cewa to cikin ƴaƴanka ka nemi wani ka yanka shi, ka sadaukar da shi saboda Allah. Kaga ba ƙaramin wato jarrabawa ba ne, kuma ba ƙaramin abu ba ne a ce kai wannan.
To malam, me alaƙan wannan ɗin da hajji?
Saboda haka wannan idi, to kamar yadda muka kawo jiya a hadisin Abu Tufail da ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, asali Annabi Ibrahim shi aka yi wa izini yayi mai wa'adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijala, kuma wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al bait wa idh yarfa'u Ibrahima قواعد البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا.
Makan albayt, قواعد البيت وإسماعيل وأرنا مناسكنا.
To in ka duba, la shakka Ibrahim alaihi salam yana da alaka da aikin hajji. Asalin shi ne ma aka yi umarni ya yi shela bayan ya yi mai ya tada wato foundation na ɗakin Ka'aba ya gina shi. Allah ya roki Allah ya nuna masa guraren bautansa. Daga cikin waɗannan gurare duk shi ne farkon mutumin da kamar yadda ya zo a wannan kissa da muka gabatar jiya na hadisin Musnad Imam Ahmad na Abu Tufail ya tambayi Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya bashi labarin cewa Annabi Ibrahim bayan ya zo zai yi sa'ayi, shaidan ya zo zai yi musabaka da shi, zai riga shi riga wato shaidan. Daga nan Jibril ya kai shi wajen jifa, ya jefi wato shaidan sai ya bayyana masa, ya jefe shi a Aqaba, hakan nan al-wusta, hakan nan al-quswa, duk dai shaidan ya bayyana masa. Daga nan ya kai shi Mina, ya ce nan shine Mina. Daga nan ya kai shi Mash'arul Haram Muzdalifa, ce nan shine Muzdalifa. Daga nan kuma ya kai shi wato Arafa.
Arafa.
A nan ma ya zo hadisi ya tabbata Musnad, hakan nan ya zo a cikin sunan.
To malam, kafin mu je hadisin, ana nuna min za mu ɗan je hutu mu ɗan dawo mu sake dawa.
Har yanzu.
Bari mu gani yawa masu kallo da sauraro, ku kasance tare da wannan bidiyon sai mu sake dawa da izinin Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Amma masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawa. Malam, saboda lura da yanayin lokaci, bari mu yi a gurguje, wani dabbobi ya kamata a ce an yanka a sallar layya?
Na'am. To alhamdulillah.
Yani wanda ya fi daraja da lada.
To gaskiya mas'ala ce akwai saɓani a kanta wajen wane dabba ne ya fi. Wato da farko tukuna bahimatul an'am ittifaqan ijma'an tsakanin malamai su ne dabbobin da ake yankawa. To abin da ya shafi raƙuma, shanu, raguna, akuyoyi su ne dabbobin ni'ima Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z wa min al-ibli wa min al-baqari.
Na'am.
Saboda haka wa'annan su ne wadda ake yankawa. Amma batun wanne ne yafi, to akwai maganganun malami.
Mm.
Malikiya suna tafiya akan rago shi yafi.
Wa fadainahu bi dhibhin azim.
Eh,
Ko da akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Suna da dalilan da suka kafa akan cewa na farko cewa shi din ne asali, wancan tarihi ya nuna cewa shi ne Allah ya saukar ya fanshi Ibrahim a Ismail da shi.
Mm.
Sannan annabin Allah ba a taɓa samun ya yanka wani abu in ba rago ba a lahiyansa.
Mm.
Sauran malamai kuma sun tafi akan cewa menene ake buƙata a lahiya, shin nama ne ko me?
Mm.
In yawan nama ne sai a duba. Sun yi ittifaki a hadaya cewa abin da ya fi shine raƙumi.
Mm.
Sa'annan sa'aniya, sai ya ce rago wadda yake da ƙaho, sai kuma ya zo kaza, sai kuma ya zo ƙwai.
Mm. Yanzu kwai.
Saboda haka suka ce to tunda wannan ana wato abin manufa shine a samu lada, saboda haka za a dubi abin da ya fi yawan nama. Saboda wa man yu'azzim sha'airallahi wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi.
Sha'airillah. Mm.
Tunda sha'ira ce, abin bauta ne na Allah, to ya kamata a ce abin da ya fi girma, abin da yake da wato nama, shi ya kamata a ce shi ya fi gurin me, gurin lahiya.
Mm. Wurin yanka.
To amma matsala ce khilafiyya. Saboda haka kamar yadda su suka tafi a nan cewa malikiya, wanda wannan za ga kusan shi ya fi me.
Su akwai masu cewa saboda an fifita rago saboda daɗin namansa da abun.
To wannan kuma in aka ce daɗin nama za a koma har kaza, har a ce abin nan me yake da suna gazal, me sunansa.
Ai idan aka zo a cikin abun al'an'am kamar yadda ka faɗa, su saniya da raƙumi da rago da akuya.
Na'am. Na'am.
Ai malam, rago ya fi daɗin nama malam.
Eh, ai ba maganan daɗin nama ake magana ba.
Eh.
Ai idan muna maganan cewa ranan daɗin nama ake so ko wadatan nama.
Mm. Mm. Ana son wadatar nama.
Idan muka so maganan nama a nan sai mu ce to za mu gabatar da rago.
Mm.
Saboda daɗin nama wannan abu ne nisbi.
Mm.
Abu ne nisbi, wani kila nama raƙumi ya fi masa.
A wajen shi wani ma nama akuya ya fi masa.
Wani kuma akuya, shi yasa na ce to wani zai iya cewa to in dai aka ce daɗi za a duba, to wani ba za a samu daidaito ba.
Eh. Eh. Mm.
Saboda haka matsala ce kamar yadda muka faɗa, kowa yana da dalilansa da ya kafa akan cewa wato yana ganin wannan shi ya fi. Kamar yadda muka malikiya su a wajen udhiyya sun tafi akan cewa rago ya fi, lura da annabin Allah bai taɓa yin udhiyya ba sai da me?
Sai da rago.
Sai da rago.
Sai malam ya magana wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da ragon ne saboda lura da jama'ansa, wani ba zai iya yanka saniya ba, zai iya raƙumi ba, zai iya yanka raƙumi.
Sallallahu alaihi wasallam.
So idan ya yanka saniya ko yana yanka raƙumi kenan mutane ba za su iya ba, shi yasa yake yanka rago.
A wannan kauli ne da'ifi, wannan kauli ne mai rauni.
Mm.
Saboda me? A hadayansa me ya yanka?
Mm.
Raƙuma ya yanka ba ɗaya ba.
Na'am.
Sai a ce to me yasa ya yanka? Ba a yanka rago ne a hadaya?
Mm.
Ana yankawa.
Mm.
Saboda haka kawai annabin Allah ya yi wannan ne ba da illan cewa saboda al'ummarsa ba za ta iya ba.
Na'am.
Kawai dai ya dacewa shi dai ya yanka rago a abin da ya shafi udhiyya, a hadaya ya yanka raƙuma kuma ya yanka saniya.
To malam za mu karɓi wani akan layi sai mu sake dawowa.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ahlan wa sahlan, wa yake tare da mu?
Abdullahi yake tare da ku.
Malam Abdullahi daga ina?
Daga Nagida, Ilori.
Ay to Malam Abdullahi muna marhabin da kai. Bismillah.
To madalla, malam tambaya na
Mm.
wajen yankan, ina ji wasu malamai suna cewa a yanka da kansu ko a samu wani wakili a yanka. Wajen yankan da kansu, yawa yanka da kansu ko ya samu wani ya kira wani ya zo yanka mun layyan.
Mutum yanka da shi ko ya samu wakili. Na'am. To akwai wata tambayar?
To shine tambaya na. Tambaya na ta biyu, to na ji wasu na cewa a safan kar mutum ya ci komai sai ya dawo daga idi.
Mm. Eh tamam, wani ma ya tambaya da safe. Ba matsala, za ka ji amsa insha Allah.
To, to madalla.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Tayyib malam, bari mu je saboda lokacin namu wallahi yana hararen mu.
Tayyib. To ina ga wannan matsala mu kasance ba matsala ce ta jani'in jaka da ta da jijiyan wuya ba.
Eh, eh. Mm. Na'am.
Matsala ce mai sauƙi.
Kawai in an yi kaga rago shi ya fi maka daɗin nama, ka je ka yi da ragon.
Idan daɗin nama ake bi.
Kuma kana son mutane su wadatu da nama, to ka je ka yanka musu raƙumi.
Eh,
Raƙumi laisa min ta'ami ahlina, wato akwai mutanen da su hakan nan kuma sa insha Allah ta'ala.
da saniya ne insha Allah.
So abu ne wanda yake da yalwa, abu duk wanda mutum yayi insha Allah ta'ala yana da lada a kai.
To Allah ya samu dace.
Amin,
Sai malam, bari mu duba wannan tambayoyin. Ina ganin idan muka kasu za su iya kawo mana wasu masail wanda muke da su.
na'am, na'am, na'am,
Yana cewa ko in yanka ni da kaina ko in wakilta.
na'am,
Amma kafin ka ba da amsa, muna da wani a kan layi.
na'am.
Assalamu alaikum.
Alo?
Ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Ismail ne daga Makka.
Malam Ismail.
Allah ya kirmaka.
Allah ya sallima. Kana hajji ne?
Allah. Eh, ina a gida nake saboda kun yi magana da inda yake muka yi kuma saboda an bani nauyi nake so kuma in fahimci abin da yake akwai.
Aha. To alhamdulillah, bismillah.
Eh, na'am, saboda maganar hadaya ce.
Mm.
To ni an bani hadaya na yi yanka.
Mm.
To na sayo ragunan suna nan a gida.
Na'am.
To sai wani ma bani kuma ana maganar cewa wai ana haɗa mutum biyu a kan rago ɗaya.
Mhm.
To shi wannan bai san ya bani kuɗi ba, wannan bai san ya bani kuɗi. Ina iya cinikin guda ɗaya akan mutum biyu ko kuma a kowanne ya je so man nasa?
Yani kowane daga cikinsu ya baka kuɗi, amma kana son ka haɗa su a rago guda.
Eh, kowanne ya bani. Eh,
Tayyib.
na'am.
Za ka ji bayani insha Allah.
To Allah ya maka insha.
Mun gode. Ina malam, akwai dai wani har yanzu a kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Imrana ne daga Najeriya.
Wa?
Imrana daga Najeriya.
To Malam Imran, muna marhabin da kai, bismillah. Malam Imran, ka saurare mu ta waya, ka rage akwatin talabijin ɗinka saboda mu ji ka da kyau.
Imrana daga Najeriya.
To layin Malam Imran ya yanke. Ina malam mu fara da malam wannan Ismail.
Tayyib.
Eh, an ba shi hadaya.
Batun haɗuwa akan waɗannan dabbobi da muka faɗa.
Na'am.
Mun ce ana iya hadaya da ko kuma lahiya da raƙumi da sa da rago ko akuya.
Da raƙumi, saniya, da rago da akuya.
To la shakka waɗannan dabbobi abinda ake iya haɗa mutane su haɗa kuɗinsu su sayi guda shine raƙumi ko kuma saniya, wanda adadin mutum bakwai za su iya haɗuwa saboda hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Jabir, cewa annabin Allah ya haɗa mutum bakwai akan raƙumi ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Hakan nan ya zo saniya ma za a iya haɗuwa mutum bakwai su sai sa wadda an san shekarun, ya zama cewa raƙumin nan ya cika shekara 4 ya shiga 5, sa ta cika shekara 2 ta shiga 3, wanda ita ce ta shekarun da ake iya yin lahiya da ita.
Mm.
Amma rago ba a haɗuwa mutum biyu su sayi rago ɗaya, sai dai mutum zai iya haɗa niyya da iyalansa da mutanen da yake so su haɗu a niyya a lada, amma a wajen kuɗi su haɗa su saya akan cewa wato lahiyansu ne ko hadayansu ne, wannan babu shi.
Mm. Mm.
Wannan ittifakan ijma'an tsakanin malamai. Saɓanin akan waɗannan da ake haɗuwa ne wanda Malikiya ko Imam Malik da Malikiya kenan suna ganin su ba haɗuwa ma kwata-kwata.
To malam, bari mu sake karɓar wani kan layi sai mu sake dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan, wa ke kan layi?
An yi lafiya. Musa ne daga Jamhuriyar Benin.
To Malam Musa daga Benin, sai ka rage akwatin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
To.
Bismillah. To layin nasu yanke, in ya samu dama zai iya sake kira.
Na'am.
Na'am malam.
Saboda haka shi wannan magana da ya faɗa kuskure ne a ce masa ko a yi masa fatawan cewa zai iya haɗa mutum biyu akan rago ɗaya.
Musamman ma cikin maganan da ya faɗa ya ce kowane daga cikinsu ya ba da kuɗi akan a saya masa.
Eh, haka sai aka masa fatawan cewa zai iya haɗa mutum biyu a rago ɗaya, wannan babu shi.
Eh. Mm.
Rago ana haɗuwa ne a lada ba a kuɗi ba. Mutum zai iya tsaya kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya yanka ragonsa ya ce Allahumma Allahu bismillah Allahu akbar hadha minka wa ilaika Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad.
Sallallahu. Mm.
Hadha an Muhammadin wa amman lam yudhhi min ummati Muhammad.
Mm.
Wanda hadisi ya zo a cikin sunan na Imam An-Nasa'i, na ji Ata ya tambayi wato Abu Ayyub al-Ansari, ya kuke lahiya?
Mm.
Yace da can mutum zai yanka rago ɗaya ne wa kansa da iyalansa,
Da iyalan gidansa. Da niyya kenan.
su ci su yi sadaka.
Mm.
Saboda haka a niyya za ka iya haɗa mutane, amma a wajen cewa ga mai ni da kai misali mu yi haɗaka mu sayi rago ɗaya cewa lahiya ne, wannan babu shi, haramun ne.
Mm. Na'am, mumtaz jiddan.
Na
To malam, sai tambayar Malam Abdullahi daga Ilorin, Najeriya yake cewa in yanka wa kaina ko in wakilta wani ya kaina?
duk sun ya halatta, amma abin da ya fi ka yanka da kanka, saboda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas, annaban Allah shi ya yanka abin yankansa da kansa.
Wani ya yanka min. Mm. Na'am. Mm.
Kuma ya zo athar na Anas ya umarci ‘ya'yansa mata su yanka abin lahiyansu da kansu.
Mm.
Wato ka yanka ɗin shi ya fi. Za ka iya wakiltawa. Dalili kuma hadisin da ya tabbata shi ma a Sahih Muslim, hadisin Jabir, annabin Allah hadayansa da ya yi guda raƙuma 100 ya yanka 63 da hannunsa, ya wakilta Ali ya yanka masa sauran.
Mm. Mm.
Saboda haka ya halatta ka yanka da kanka, ya halatta ka wakilta a yanka maka.
Ya halatta ka wakilta. Sai malam, a nan wata mas'ala kuma wurin yankan na alal misali idan ya zamanto a gida ba kowa, mace kaɗai ce a cikin gida alal misali, kuma tana da ragonta, ya za ta
Na'am. Na'am. Ai shikenan, gashi mun ga dalilin za ta yanka.
yani za ta iya yanka? Mm.
Ai duk wani matsala ta addini ba wani cewa mace daban miji daban, babu inda aka ce mace ba za ta yanka ba.
Mm.
Kawai abin da ake so,
Saboda ka san wannan mas'alan ana yawan tambaya akan ta, mace za ta iya yanka ko ba za ta yanka ba da sauransu.
gashi nan asar da muka kawo, Anas ya wakilta ‘ya'yansa mata su yanka abin yankansu da kansu.
Mm. Mm.
Saboda haka su yanka, ta yanka da kanta, matuƙar ta san abin da yadda ake yanka, wanda ya kamata kuma ta sani abu ne da ya shafi addininta.
Mm. Kawai. Mm.
Ta yi bismillah, ta yi kabbara, ta faɗi na waye, in namijinta ne, in nata ne, ta ce Allahumma taqabbal minni, wato ni, ya faɗi sunansa, Allah ka karɓan wa wato wance Fatima misali, da kuma wadda ta haɗa da su cikin ladan abin da ta yanka.
Addini Yusuf malam. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka
To malam, sai tambayar Malam Abdullahi Ilorin ta biyu yake cewa idan an wayi gari kafin zuwa masallaci ana cewa a kame baki har sai mai yin layya ya dawo ya yanka abun yankansa.
na'am. Na'am. La shakka wannan akwai hadisi a kai, hadisin Buraida da ya zo cikin sunan na Imam Tirmidhi, hakan nan Ibn Khuzaima, Ibn Hibban sun fitar da shi a cikin sahihin su.
Ɗan bayani a taƙaice. Mm.
Yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ranan karamar sallah baya fita sai ya ci wani abu, wanda ya zo a cikin sahihul Bukhari, hadisin muttafaq alaihi, kan hadisin Anas cewa yakan ci tamarat, wa'ansu dabinai, yakan tauna dabinai.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ya zo a cikin sahih Ibn Hibban guda uku ko biyar ko bakwai kafin ya fita. Baya cin wani abu ranan babban sallah sai ya dawo. A riwayan Ibn Khuzaima cewa hatta yanhara, har sai ya soki abin layyansa, wato sai ya yanka.
Mm.
Ya zo a ziyada na Dara Qutni cewa fa ya'kul min udhiyatihi, sai ya ci ma ya fara ci daga abin da ya yanka.
Mm.
Wanda Imam Al-Albani ya inganta wannan riwaya
Wasu suna ƙayyadewa hanta yani ita za ka fara ci ko duk inda ka yanka ka
din. A wannan kuma ban san dalilin ƙayyadewa da hanta ba, ya zo dai yakan ci daga abin da ya yanka.
min udhiyati. Mm.
In hanta tafi sauƙi Allah wasa, amma dalilin nassi akan hanta babu nassi.
Eh. Mm. Na'am.
Amma dai ya zo yakan ci daga abin da ya yanka.
Mm.
Wannan shine wato kenan ba kuma wajibi ba ne.
Mm.
Wanda dalilin da ya sa muka ce ba wajibi ne, Imam Bukhari cikin sahihinsa ya yi babi halaccin ci kafin fita ranar babban sallah.
Mm.
Ya kawo hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Bara bin Azib, kissan Abu Burda bin Niyar, wani wato dan uwan mahaifiyarsa. Ranan Idi yake cewa ya yanka abin lahiyansa da sassafe saboda ya san ranan mutane na sha'awan nama.
Mm.
Yace saboda ya kasance abin yanka na shi na fara, wato gidana a fara ci da makwabtana in ba su naman su ci.
Na'am.
Da ya je masallacin annabin Allah sai ya ce farkon abin da za mu fara da shi yau shine mu yi sallah, sa'an nan mu koma mu yi yanka. Wanda ya haka ya yi sunna, wanda ya yanka kafin sallah to ya yanka naman, wato nama ne ba lahiya yayi ba.
Mm. Nama kawai. Mm.
Sai ce to ya annabin Allah, na san yau ɗin nan ana sha'awar nama, na yi gaggawa na yanka abin yanka na. Yaya kuma dai ina da wani jaza'a, wato khairun min musinna, amma ina da wani rago wadda ya fi wadda ma aka ce a yanka din wajen nama, wajen cika.
Mm.
Sai ce to Kaga a nan annabin Allah la yu'akhir, la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja.
Mm. An waqtil haja.
Annabin Allah bai ce masa to waye ce maka ka ci kafin ka fito. Saboda haka annabin Allah ya tabbatar da shi akan wannan abin da yayi na cin naman kafin fitowa.
Mm.
Sai ce masa to ka je ka sake yanka wani yankan dai bai yi a matsayin lahiya ba.
Bai ce me yasa ka abu nan. Eh.
Saboda haka rikon bakin lalle ya tabbata annabin Allah yayi, amma kuma bai zama cewa wajibi ba. Mutum zai iya yiwa.
Kai malam, ana nuna min lokaci, amma wani zai ga caran sallah idan bai samu ya yanka ba shikenan ita lahiyan ta kuɓuce masa ko ta wuce. Shin wannan rana ita kaɗai ce za a yanka ko tana da lokacin da mutum zai in bai samu ba?
Akwai ranaku ayyamut tashriq.
Mm.
Ayyamut tashriq duka ranaku ne na yanka.
Mm.
A ayyamut tashriq ɗin nan an yi saɓani a kansu.
Mm.
Amma abin da ya tabbata ayyamut tashriq ranan, wato ranan 11, 12, 13 su ne wasu fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmin.
Mm. Ma'dudat.
Ayyamul ma'dudat ɗin nan ranaku ne da zaka iya yanka. In baka samu kai yanka ranan sallah ba, Allah ya hore maka washe gari, da kuma baka samu ba ko washe gari ranan 12 ko ranan 13, duk ranaku ne da za a iya yin yanka. Saboda haka waɗannan ranaku, sai dai malikiya sukan ce ranan sallah da washe garinsa da ranan zuwa ranan 12, kwana uku kenan, su ne wadda kawai aka yadda.
Mm. Kenan ranar sallah sai a fara ƙirga ɗaya, biyu, uku.
Yauwa, banda ranan sallah ɗin.
Mm. Banda ranar sallah.
Ayyamu tashrik su ne ranan 11, 12, 13.
Mm. Mm.
Kaga ai sallah ranan 10 ne.
Ranar 10 ɗin.
Saboda haka daga cikin ranakun da mutum zai iya yanka su ne waɗannan ranaku da annabin Allah yake cewa ayyamu tashrik, hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Nubaisha al-Hudali da hadisin Ka'ab bin Malik, cewa annabin Allah ya ce ranan ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbi wa zikrillah, sai ranaku ne na ci da sha da ambaton Allah.
Mm. Mm. To malam, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da wannan ranakun, kuma ya hore muna, ya hore wa dukkan wanda ba su samu suka siya ba cikin kwanakin ayyamu tashrik nan da izinin Allah. Mukan so mu ci gaba da bayani, amma kuma lokaci ya yi muna halinsa, dole a nan za mu taƙaita.
Lokaci.
Muna fata 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu wanda suka ji amsoshinsu sai su gode wa Allah, wanda kuma ba su samu ba sai su yi haƙuri saboda yanayin lokaci ne. Idan kuna da wasu tambayoyi za ku iya tuntuɓa a lambar mu wadda kuke gani take wucewa a gare ku, wadda insha Allah kuma za mu sada ku da malamai da kuma malam wanda za su amsa muku kai tsaye tambayoyinku da izinin Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala, ana muna cewa kullu amin wa antum bi khair, idukum mubarak wa kullu amin wa antum bi khair. Barkanku da sallah, Allah ya maimaita muna. Sai gobe da izinin Allah idan Allah ya sake sada mu, inda za mu zo a cikin shirye-shiryenmu na barka da sallah. Sai ku kasance tare da Africa TV 3 don kallon shirye-shiryenta masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.